Wani kasuwanci na wani kuɗi da ake kira shi Bitcoin. Wannan misali zan bayar wanda yawanci 'yan boko kun sani da samari 'yan neman a yi kuɗi baga sama-sama, ruwa-ruwa ina harkar Bitcoin. Menene Bitcoin? Muhadara ce mai zaman kanta da fatawa ce da ya kamata malami su gaya mutane a fitar da jaki daga duma. Bitcoin kuɗi ne? Kuɗi a shari'ar Musulunci sai ya tara sharaɗi guda huɗu. Haka ma masana tattalin arziki, economists, suka faɗa. Kuɗi kafin ya zama kuɗi, da farko tukun sai in zai iya zama ƙimar kaya. Ka ce wannan na'urar da ake ɗaukar magana, za ta yi naira kaza. A shekenan kaga an kimanta abin ne da naira. Wa isa ya ce kuɗin gidan na Bitcoin kaza ne a yau? Kenan ba kuɗi ba ne. Shar'i na farko ya zama to mi'yar lissa'ir. Bitcoin ba ta da ko ba shi da almi'iyariya lil qima. Ma ka je ka jefa kanka kuɗi, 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 ka garin kuɗi sai ka halaka. Eh wallah, wannan ina gaya muku ba shine muhadara ta huɗu ba ta ba, amma saboda ash-shay'u bi shay'i yuzkar, magana ke ta da magana. Ina kan gabar musulmi ne, hatta me zai same danka da me zai ci. Ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu, kafin abu ya zama kuɗi, bayan yana da ainihin mi'yar na gane kima, ya zamanto kuma a iya ajiye shi a rumbun tara kuɗin ƙasa. A ce ya gwamnatin Kano misali ta yi budget na ainihin naira miliyan, biliyan, triliyan kaza. To Bitcoin da 'yan uwansa wajen 100, irin su Bitcoin, One Coin, irin su Ethereum, ga sunan da yawa, suna ɗaukan wannan. Masana suka faɗa. Don kai da kake kutsa kai neman kuɗi, yaki kuɗi ba halal haram, kar ka faɗa cikin halaka. Duk za a mutu. In ka tara kuɗin da ya kai ya fi malala gashin doki, zai ƙare. Za ka shiga rami, zan shiga, za a tambaye, za a tambaye ka, kuma kowa zai gani. Wa kulla insanin alna ta'iru fi unuqi, kowane mutum za a rataya masa aikin shi. Allah ka samu ga alkhairi. Na uku, kafin kuɗi ya zama kuɗi, dole ya zamanto wannan kuɗin yana da mu'tamad, hukuma ta gamsu da shi, eh, kuɗi ne. Ko da an samu karyewa farashi ce, akwai gun inda za ka tafi. Kuɗi baya kara ka ce gwamnati ki biya ni Bitcoin ɗin zaka naira kaza, babu wannan. Yanzu da ake wannan magana, an ce Bitcoin a kwana 6 kawai ya karye, an yi hasaran ainihin naira triliyan 660 a kwana 6 kawai. Sun dafa kai suna kururuwa. I wa man yattaqillaha yaj'al lahu, antum mattaqaytumullah, ba ku ji tsoron Allah ba. Dodori dodon maza ba na mata ba kuke yi. Na huɗu, wannan kuɗi kafin ya zama kuɗi, sai idan yana da abin da suka kira alqabulul am, kowa ya yarda da shi. A Najeriya wa amince da Bitcoin? Fito min da kuɗi aljihu ka ce Bitcoin ne. Abu ne da ke yawo a yanan gizo. Wannan na baku misali kaɗan ne kawai. Sai ka ga mutane saboda su yi kuɗi, fatawa in suna neman fatawa sai su je gun malaman da za a ba su fatawa ruwa-ruwa, domin saboda son kuɗin ne a gabansu. Mallam, kar kai mana fatawa, la taftinni fi mali, kar ka fitina cikin abin da suke faɗa ke. Wa zai ba su? Ehen, malam wani ya ce ya halatta. Ayyuhal miskin ibnul masakin, ragwanci, tashi ka nemi kuɗi nagartacce, tashi ka yi kaftu, je ka yi noma, je ka zage kwanji. Wannan kaɗan ne cikin siffar musulmi, ba shi ne ta ba, amma a she'u bi she'u. Amma hadisin cewa haƙƙul muslim alal muslim, to daga cikin siffar musulmin kenan. Sai mu fassara su. Haƙƙin musulmi akan musulmi na farko, idan ka gamu da shi kai mai sallama, Allahu akbar, ka ce da shi assalamu alaikum. Za a iya mace sallama? Eh, za ka iya mace sallama, amma idza uminatul fi, in aka amince ma fitina. Amma idan yi mata sallama zai buɗe ƙofar wargi, mafi alkhairi ka ka bari. An fahimce ni? Amma malami a aji da ɗaliban zai musallama mana misali, yau sallaman nan muna yi.
Wasu mu suna ganin 'yan boko ne, kansu ya waye, sai ka ji in suka shigo gida sai ka ji ana Turanci, "Excuse me," ko kwan kwan kwan, ba zai sallama ba, ko hello ko how are you. Wanne ne gaisuwar Annabi ciki waɗannan abubuwa ɗin? Al'adar ƙasar Hausa da yanzu an daina, ina tsammani, gafara ku dai masu gida. Sai ka ji an ce Allah ya mana aikin gafara, ku shigo. Cikin su waye sallamar, wa kuma ya amsa? Matarka in ka shigo gida ka ce mata assalamu alaikum ya fulana, matarka ce. Haka Annabi gaya ma Anas, yi wa iyalinka sallama zai zama alkhairi gare ka. Amma saboda kanmu ya waye ba ma sallama ko? Allahu akbar. Haƙƙi na biyu, in musulmi ya gayyace ka, ka amsa gayyatar. Ɗaurin aure ka je, ya yi gida, ya buɗe gida, ka ce na zo maka fatan alkhairi. Ko dai ka je, ko ka tura wakili, ko dole ka ba da uzuri. Ɗayan uku na in baka sauke wannan haƙƙin ba. Ana kuma jin tsoro kada haƙƙin ranar kiyama ya zo a rataye a wuyanka. Allah ka ba mu ikon saukewa ya Allah. Kai kuma in an baka uzuri ka yadda mana, wal uzru inda kiramin nasi maqbulu. Shi uzuri gun mutane masu mutunci ai karɓaɓɓe ne. Haƙƙi na biyu kenan, ka amsa sallama, afwan, ka amsa gayyata. Amma inda zai gayyace mu zuwa ga wargi, ba za mu je ba. In ya ce ya buɗe gidan rawa, ce ka zo ka tunkare mu, kama tunkare mu, ka kalli fuskar mu, ka san rashin mutunci ne. Ai wargi wuri yake, je ka samu yan can kwashi kwaro, kowace ƙwarya da abokin burmint, in ji Bahaushe. Amma inda zai ce na gayyace ku, na gina gidan abinci, restaurant, gidan abinci, ka ce in ba haramci ke za mu je, in ba haramci ke saidawa ba. Amsa gayyata. Na uku, in yayi abin da ya cancanci nasiha kai mai. Laifi ne dan uwanka musulmi yayi abin da yake ba daidai ba, ka je ka dinga ya maɗiɗi da shi, ai je ma yayi kaza, ai yana da nauyin bacci, baya iya aiki, ya kasa rubutu. Menene wannan? In tsakaninka da Allah gyara kake, same shi gefe mana. Wani kana ruku'u ba daidai ba, da Allah ka gyara. Kamar ya sai ka kamanta mai, na ga yadda kake ruku haka kake yi misali, sai ka ce wannan ai kamar bayan ka ya san dare, ai ba so kake ka yaɗa shi don a wulaƙanta shi ba, ai manufarka mu gudu tare ne mu tsira kuma tare, abinda ake tsammani kenan. Amma duk wanda ke yama ɗiɗi da wanda ya kuskure, to ba alkhairi yake so ba. Imamu Shafi'i yake cewa ya kai mai nasiha, dan Allah ka same ni gefe kai min nasiha, ka nisanci cikin jama'a ka ce da kai nake, dan zaka keta mai riga mutunci na. Yace in kai min irin haka na yi fatali da nasihar, kar ka zarge ni, saboda ka taimaka ma shaidan a kaina. Kaga mu koyi fannin nasiha kenan. Ko matarka ce, laifi ne a gaban 'ya'yanta ka dinga surfa mata zagi, wayannan ina mata ladabi ne, sai mu ce kai ma ya kamata ya maka ladabi dan maka ladabi. To saboda idan ka ci mata mutunci gaban 'ya'yanta, 'ya'yan fa suna jin fa ita fa uwar mu ce yadda kake ubansu. Same ta gefe, wancan bai kyauta ba, amma ba zan miki gaban 'ya'yanmu ba saboda mutuncin ki ya wuce haka. Za ta ji daɗi. Haka ke ma karki wa mijinki wani abu a gaban 'ya'yan shi. Kai ba ma mata da miji ba, ko 'ya'yanka ne babba cikinsu bai kamata ka yi abin da muke cewa dizga shi ba a wata Hausar a gaban ƙannin shi. A yi kira zuwa ga Allah bil hikmati wal mau'izati hasana. Haƙƙi na uku. Haƙƙi na huɗu, in musulmi atishawa, in ya ce alhamdulillah, to ka gashe shi. Mece ce gaisuwar? Yarhamukallah. Mece ce amsar? Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Nawa muke wannan yau? Wasu suna ganin kansu ya waye, in suka yi atishawa su ce excuse me. Wayu kenan, an ci gaba irin na mai haƙa rijiya. Zai yi Turanci ko ya ce excuse moi, wai shi ba Faranshi ne shi. Da excuse me da excuse moi, wanne ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ka bata makanka lokaci, ba lada ballantana la'ada. Allahu akbar. Mun taso a ƙasar Hausa da yaro in yayi atishawa jariri, sai ka ji uwa tana tsaki, Menene wannan ya mama? Na taɓa samun wata tsohuwa da daɗewa a gabana ta irin wannan tsaki. Na ce, "Iya, ki ce da shi yarhamuka." Ta ce, "Kai ɗan nan, to yana jin yarhamuka Allahu ne?" Na ce, "To yana jin tsakin naki ne?" To ha, in dai baya jin wannan, baya jin wancan aito. To ashe gara ki gaya masa wanda nan gaba zai amfane shi. Afala taqilun? Masu cewa mutum ya atishawa ɗaya ka gashe shi, biyu ka ce, in ya uku ce da shi sannu, muka ce a ba ku da dalili. In yi sau 100 za mu gashe shi, sai in muna da dalili shine ya jangalo atishawan a dalilin tura wani abu a hancin shi mai zunguro atishawan, sai mu ce to wannan kake jawo kanka. Masu snuffing, a tura kaga idanun mutum ya gwala-gwala, sai ka ce dole me zafi shi ko ba wuta ba. Wannan kenan. Na biyar, idan musulmi rashin lafiya ka zarce shi, Allahu akbar, sai ka iske mutum muna sallah da shi a sahu ɗaya, ya kwanta ya yi ciwo har ya warke, a masallaci ba a yi gangami an je an duba shi. Gaskiya muna da mushkila a nan. Daga cikin saƙon masallaci ba mu taru mai sallah kamar da akwai saƙo ai na 'yan uwantaka. Liman ya ce ba na ganin wani kuwa, ai ga wurin zaman shi, ba ya rasa sahun gaba, me ya faru ne? Amma sai mutum ya yi ciwo, kila ma har ya mutu, kawai sa dinga ba kwatance mutum na mai kama da kaza ga mun zama ce ban gane shi ba. Amma watakila inda wani mai ɗan abin hannu ne zai ce wayyo, za a yi tururuwa a gidan, ku gaya ma Alhaji na zo duba shi ne, ma'ana ya san an zo kenan. Ya kamata mu gyara halinmu. Kar ka yi mu'amala don kuɗin shi. La la takhda'anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhalika minka an-naqs fi ad-din, wastarziq Allah mimma fi khaza'inihi fa inna dhalika bayna al-kaf wan nun. Kar kaskantar da kai don kuɗin wani. Yau wani kuɗi ko kuɗin cizo a gun wasu. Gaida mara lafiya bisa yanayin lokaci. Na gaba kuma, in mutum ya mutu shikenan magana ta ƙare, ka bi gawan shi. Nawa ne ke raka gawara yau? Nawa ne? Wasu ma in aka je makabartan a nan kuma ake wasa da dariya. Malam, a irin wannan yanayi, a wannan wuri da ni ma zan tafi cikin ɗan ƙaramin lokaci, kai ma ka cikin ɗan lokaci. Shi yasa wani malami, Ibnu Adham, wata ran an ce da shi, "Gafata malam, muna roƙon Allah, Allah baya amsa mana addu'a." Ce, "Kai, ba ku ji Allah ce wa qala rabbukum wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum," cikin Suratul Ghafir aya ta 60? Ya za ku ce Allah baya amsa muku addu'a? To in ne baya amsa muku ko, to saboda kuna da cututtuka guda 10. Kun san Allah, ba ku bashi haƙƙin shi ba, cutar ku ta farko. Kun san Annabi, ba ku bin sunna, cuta ta biyu. Kuna karanta Qur'ani, ba shine tsarin mulkin ku ba, cutan ku ta uku. Kuna cin arzikin Allah, ba ku gode mai, cuta ta huɗu. Kun san mutuwa gaskiya ce, ba ku shirya mata ba, cuta ta biyar. Kun san shedan makiyinku ne, amma kuna biye mai, cuta ta gaba. Kun san wuta gaskiya ce, amma kuna son ku shige ta. Kun san ta takwas, kun san aljanna dahir ce, ba kwa neman ta haqqat talab, wasa kuke. Na tara, kuna shagaltuwa da aibin mutane kuma ce da aibin kanku. Na 10, kuna binne mamata kullum amma ba kwa wa'aztuwa, shine mahallin shahidin. ‘Yan uwa masu daraja, haƙoƙi kenan guda biyar a ruwayar Bukhari, Muslim shida. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Sai tsokaci na ƙarshe. Tsokacin nan shine kowa ya je ya yi jaddada PVC din shi. Menene PVC? Wato takardar jefa ƙuri'a. Dalili, da wannan siyasar ne ake juya ka, ko ka ki ko ka so. Idan ku baka je ka zaɓi ko na gari gari ba, to za ka zo kana kuka ana zalunci. Kuna gani abokanan zamanmu har hana mutanensu zuwa gun ibada da suke ihu suke, sai kowa ya kawo katin shi. Mu ba mu da irin wannan tsarin, amma muna jan hankali a je a yi, kowa ya je jaddada, saboda suna da muguwar hikido game da musulmi. Sun shigo da ƙwaya ƙasarmu saboda halaka matasanmu. Kun san su, kun san su.
Za a gansu da shagunan sai da magani cikin musulmi da gajeren wando, suna leƙen asirin ku ne. Mu kuma mun zamanto gabaye, ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu da ciwon kai, ba mu da zuciya. To mu gyara halinmu. Kai Bahaushe, baka da zuciya, za ka sha kunya nan duniya. Ba ni na faɗa ba, in ji Sa'adu Zungur. Allah kar ka samu zama haka. Ku je ku mallaka, ku shirya kintsi. In Allah ya kai mu zaɓe, duk wanda hankalin ka ya kwanta da shi na kirki, Allah zai tambaye ka, amma ka zaɓe shi. Kar mu bacci, kar mu ce mu ke da yawa, mu ke da yawa. Ya za ku ce kun fi mu yawa? Mu da za mu yi auren mata hudu, masha Allah, mu haifi 'ya'ya da yawa, ku da ba ku yi, ta za ku fi mu yawa? Da suka ce sun fi musulmi yawa a Kaduna, kun ga abin da ya faru ai. Aka ce ashe ƙarya kuke, ashe gashi huhun ma'ahu ne, sai gashi an yi babu su ɗin kuma ya tabbata. Mu ne muka zamanto muke da gafala tare da mu. A jihar Taraba, in ka kasa mutanen Taraba gida 90, kashi 60 duk musulmi ne. Amma wani mugun kafiri, tsohon soja, ya yi kane kane mulki, kullum sai kafiri. Ina adalcin? Ina demokuraɗiyyar taku take? Kuma saboda baccin musulmi, sun ƙi haɗa kansu saboda son zuciya. Ita kuma yatsa ɗaya bata isa ta ci taliya ba. Kun gane Hausata. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma ansurna ala al-qawmi adh-dhalimin. Allahumma irfa'na bil islam وارفع الإسلام بنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلوا وسلموا على نبينا محمد.